Ki samu ki shiga sashin Bello, ki ɗaga katifar gadonsa, za ki ga wani fayil. Nan yake ajiye muhimman takardunsa, sai ki yi ƙoƙari ki sanya wannan a ciki. Kar ki yadda wani ya ganki, kuma ki kiyaye faɗar sirrinmu a gurin kowa. Idan ko na jikin faɗa wa wani, wallahi na rantse miki sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kin ji ko baki ji ba? Ya faɗa yana zazzaro mata idanunsa masu matuƙar razanarwa. Ta amsa cikin sauri tare da sunkuyar da kai ƙasa, don duk iskancinta tana matuƙar tsoronsa. Ta karɓi takardar tana mai ce musu sai da safe. Ta bar falon cikin sauri don ta je ta isar da saƙon mahaifinta. Ta koyi sa'a ko da ta je sashen su Kaira ta tarar da kowa ya bacci, don haka cikin sanda ta je ta karkashe wuta cikin gidan, sannan ta nufi ɓangaren Abu ta aiwatar da aikin da aka bata. Da safe bayan sun kammala karin kumallo, Mama Iyani ta sa aka yi mata kiran Goggo Saratu. Bayan ta je ta yi sallama, sashen su Baffa ta isa cikin falon da sallama, sai dai ko kallo bata ishe su ba bare su amsa sallamata, sai ma wani kallon wulakanci da suke mata. Ba ma kamar Mama Lantana wacce ke jin haushin Goggo Saratu tamkar ta makare ta take ji. Gwaggo bata damu ba saboda an ce inda sabo ya kamata zuwa yanzu ta saba da wannan mummunar aƙidar ta magabatanta. Sai dai kuma duk da hakan ta kasa sabawa, don duk lokacin da ta gansu a cikin wannan mummunan yanayin takan tsinci kanta a halin kunci, don dai ta san magabatan nata sun riga sun kauce hanyar Allah da manzonsa. Ta yi iya ƙoƙarinta don ganin Mama Iyani ta dawo kan hanyar gaskiya ita da Baffa na Turai, amma abin ya ci tura, wanda ya nisa baya jin kira. Ta numfasa tare da ƙarasa shiga cikin falon, ta nemi guri ta zauna tana ga yadda su cike da fara'a. Kallon arziki har yanzu bata samu ba. Wata irin mahaukaciyar tsawa Mama Iyani ta daka mata kama da sauka aradu. Nan fa cikin Saratu ya ɗuri ruwa, ta shiga karkarwa tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Cikin kakkausan murya Mama Iyani ta fara yi mata magana. Ke Saratu, kalle ni nan da kyau ki gani, sanin kanki ne na fi ƙarfin ki ja da ni, ke nan har ƙwaro ce da za ki iya shigan man hanci? Kin san ni sarai, bai kamata ki gangancin barin ɗanki ya shiga gona ta ba da har ke ma kike ƙoƙarin shiga. Amma ba komai, sa'a ki ɗaya ce ni ne wahalar naƙuda ki. Ba don haka ba, wallahi tuni da kin baƙunci lahira kan wannan zancen na ɗan gidan Baffa, ba abin da ba zan iya yi ba. Eh, matuƙar yin hakan zai sanya Habu farin ciki tare da ɗansa. Saboda haka tun wuri nake so ki janye tsumman bakinki a cikin wannan zance, matuƙar kina son ci gaba da rayuwarki da ta ɗanki. Cikin yanayin kuka Gogo Saratu ta ce, haba mama, bai kamata kina nuna bambanci tsakanina da Habu ba. Ki tuna fa tun muna yara kike nuna min halin ko in kula akan rayuwata, amma shi Habu kin tattara dukkanin soyayya ki kin miƙa masa. Amma duk da haka na ci gaba da haƙuri tare da bin ki sau da ƙafa. Ashe zuwa yanzu ya kamata ki tattara komai ki watsar ki ci gaba da ƙaunata tare da 'ya'yan da Allah ya bani. Bai kamata a ce tsanar da kike min ta shafi 'ya'yana ba. Duk da har yanzu ni ma kaina ban san laifin da na yi miki ba kike min wannan tsanar da har ta kai ga ba kya son 'ya'yana. Amma na roƙe ki da girman Allah ki daure ki sanar da ni laifin da na yi miki sai na roƙe ki gafara. Laifi ai kin fi kowa saninsa. Saratu, wai a ce ina mahaifiyarki bayan na ƙara wahala da ke daga baya sai ki tsallake ni ki koma hannun maƙiyata wacce na tsana a duniya. Tana nufin maman Bello Sudan, kaka Kairat, kuma kishiyar ita Mama Iyana, wacce ko a kiyama bana fatan in ƙara ganinta. To ba komai ne ya sanya ni jin kin sare min ba sai wannan wauta da kika yi na mayar da kishiyar uwa uwa cikinki. Shi yasa ni kuwa na ji kin fita a raina, sai duk na tattara ki na ajiye a gefe. Yo ina laifi na Saratu? Ke duk da ni na haife ki kika guje ni, ni ko me zai hana na tsane ki?
In tsananin kuka Saratu ke magana. Don Allah ki haƙuri mama, ki yafe min, wallahi ba wai gudun ki na yi ba. Kawai Allah ne ya haɗa jini na da na inna. Kuma naga tana matuƙar ƙaunata tare da ƙoƙarin ganin ta ɗora ni akan rayuwa mai kyau. Don shi ne kika ga ina yawan zama a gurinta. Kuma ma ai yanzu mai rabawa ta riga ta raba. Don Allah mama ki so ni kamar yadda kike son Habu. Ba zan iya ba Saratu, saboda na san duk da inna ta mutu har yanzu kina ƙaunarta, tun da gashi kina matuƙar ƙaunar ɗanta har da son haɗa zuriya da su. Don haka kin ga ba yadda za a yi mu iya zama inuwa ɗaya da ki. Haka ma ba zan iya haɗa son ki da na Habu ba, domin Habu shine farin ciki na, shi ke share min kuka na. Matukar ina son Habu, da zarar na sanar da Habu to an gama, zai je ya nemo min shi ko da kuwa a cikin wuta ne. To ta yaya zan iya haɗa soyayyar ku? Ke ba ma wannan ba, abinda nake so da ke yanzu shine so nake ki fitar da hannunki daga harkar Khairat. Ina so ki manta da ma kin taɓa saninta. Kamar yaya mama, ta yaya zan fita harkar Khairat bayan kina sane da irin halin da take ciki? Yanzu ne ya kamata a ce mun tausaya mata mun kuma tallafa wa rayuwarta fiye da da can. Shi yasa ma nake so gobe idan Allah ya kai mu aka zauna rabon gado, sai Baffa ka sanar da baba manaja da kakannin Khairat zancen alkawarin da Alhaji na bawa Hashim auren Kamila ko da bayan ransa. Me? Baffa ya miƙe tsaye da sauri yana zare idanu tare da cewa kina hauka ne Saratu, ta ya za a yi haka? Eh, kin gani ko mama? Shi yasa na ce ki maganin ta kika ce a'a. To gashi nan tana son tona mana asiri, kin gani ko? Mama ta ce kwantar da hankalinka Habu, daina damuwa, ko ma ka zauna. Yanzu nan zan yi maganin haukar da ke kan Saratu. Saratu sai kallonsu take don har yanzu ta kasa gane me wannan ɗaga hankalin na Baffa ke nufi. Amma duk da haka ta ɗago cewa akwai wata waina da mama da Baffa ke shirin toyawa, to nan fa hankalinta ya ƙara tashi. Zuciyarta sai wani harbawa take, tana so ta karanto addu'o'in tsari, amma saboda tsananin bugun da zuciyarta ke yi shi yasa hakan bata samu ba. Mama ta kalle ta a wulaƙance ta watsar, ta ce ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurari abin da zan gaya miki. Idan kin ji zaɓi ya rage naki. Saratu, idan har kika kuskura gobe kika tada zancen auren Hashim a gaban bainar jama'a, to wallahi wallahi ban yafe miki ba duniya da lafiya. Kuma na roƙi sarki Allah ya tsine miki albarka. Tsananin ruɗewa tare da firgicewa ya sanya Saratu faɗuwa ƙasa tana rusa kuka mai ban tausayi. Faɗi take na tuba mama, don Allah ki yafe min. Mene miki ne da zafi haka da har kike ƙoƙarin tsine mu? Wai shin ni ce ba ki so ko Hashim? Wallahi na janye, in dai ni ce na haifi Hashim, wallahi ya ba Khairat har abada. Fata na shine don Allah kar ku cutar da marainiyar Allah, ku duba girman Allah kada ku cuci rayuwarta. Mama ta daka mata wata irin mahaukaciyar tsawa tare da cewa ta yi sauri ta fice ta basu guri, ta cika musu guri da kuka. Saratu ta miƙe tsaye tana share hawaye tare da faɗar Allah ya ganar da ku gaskiya. Amma ƙasa-ƙasa ta faɗa don kar su ji, ta yi tafiya ta zuciya ta cike da zargin su kala-kala. Mama Iyani ta kalli Baffa ta ce, maza tashi ka je gurin boka, ka sanan masa ya rufe bakin kowa in dai akan zancen wannan Kairat ɗin ce. Ka san halin Saratu za ta iya tona mana asiri, tashi maza kar ka yi sanya. A gaggauce kuwa ya je gurin bokan, tun kafin ya magana bokan ya sanar da shi babu magana aure tsakanin Khairat da Kashim. Sun datse igiya auren. Baffan ya cika da farin ciki, ya ce sai kuma magana dukiyar marigayi da ya bari, muna so ta dawo hannunmu, da ƙarshe ɗana ya aure ta don yana matuƙar ƙaunarta. Boka ya duba kaskon tsafinsa, ya nuna kaskon da hannunsa yana waɗansu maganganu, can sai kaskon ya kama da wuta. Boka ya wata irin ƙara tare da kallon Baffa ya ce, waye kuma Hassan?
Baffa ya zabura da ƙarfi tare da cewa, ya boka, mai Hassan ɗin ya yi? Eh, Hassan shi ne mutumin da zai hana ku cimma muradinku a kan dukiyar ɗan uwanka, kuma yana da tsauri sosai fiye da tunaninka. Don haka a yanzu ba zan iya yin komai a kansa ba sai na yi masa shiri na musamman. Ka san sharrin 'yan biyu da wuya asiri tasiri a kansu. Kuma bayan Hassan ba wanda ya san sirrin dukiyar Bello Sudan. Don haka matuƙar kuna son mallakar dukiyar, sai dai kun san yadda kuka yi kuka shawo kansa ya amince ku tafi tare. Idan kuwa ba haka ba, sai dai idan shi ma aika shin za a yi. Tuni zufa ta gama wankewa Baffa jikinsa, tabbas ya san za a yi haka. Don tuntuni yake kokonto akan al'amarin Alhaji Hassan, sai gashi abin ya tabbata. Ya sani ko da za a nuna wa Hassan wuka a makoshi a ce ya shiga cikin su Baffa don a cuci Kairat, Hassan sai dai a yanka shin, amma ba zai taɓa aikata abin da suke so ba. Domin mutum ne mai ra'ayin riƙau, idan ya ce e to ba fashi ta tabbata e ɗin. Don haka cikin gaggawa Baffa ya ce, kar ka damu da shi boka, ka aika da shi kawai, don na san ɓata mana lokaci zai yi, ba zai taɓa amincewa da buƙatar mu ba. Don haka zuwa gobe ina son ganin gawarsa. Boka ya ce, an gama Alhaji. Ya sake kallon Baffa ya ce, ita ma gurin Kairat za a fuskanci matsala, don yarinya ce mai tsananin yawan ibada tare da karatun Alkur'ani mai girma. Duk inda take tana tare da yin zikiri. Don haka ita ma ba farar ɗaya aikinmu zai tasiri a kanta ba. Amma duk da haka zan iya ƙoƙarina don ganin na juyar da ra'ayinta a kan masha'a don mu samu damar gudanar da aikinmu a kanta. Baffa ya ce, ba matsala, muna sauraron sakamakon aikinka boka cika aiki. Ka yi ƙoƙarin cika aikinka kamar kullum, ga wannan. Ya aje masa tulin kuɗi masu ɗimbin yawa. Boka cika aiki ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya mai kama da kukan giwa, ya ce da Baffa, je ka, aikinka ya cika. To, Kairat a lambu tare da Hashim da kuma Aminiyarta Saddiqa wacce ta kawo musu ziyara, hira suke sosai kan zancen yadda za su yi kewar Kairat idan ta tafi Sudan. Hashim ya ce, gaskiya ina gani ma da ni za a yi wannan tafiyar. Ta yaya za su ɗauke min mata su tafi su banni? Ba zai yiwu ba, bin ku zan yi, idan mun je can sai a ɗaura mana aure. Kin ga sai na nemi aiki a can, ke kuwa sai ki ci gaba da karatunki, ko ba haka ba Sadiqa? Murmushi Sadiqa ta yi tare da cewa, ai kuwa wannan tsarin ya yi daidai, don ni kaina na ƙosa na ga wannan auren, kun yi matuƙar dacewa da junanku. Zan so ganin 'ya'yan da za ku haifa, wai waɗannan yaran sai sun fi kowa kyau a duniya. Kamila ta kai mata duka tare da cewa, ba na son tsiya Sadiqa, kin fara ko? Allah sai na gaya wa Habibu ya miki duka. Duka in dai dukansa ne ba na tsoro, don na san dukan ba zai wuce na soyayya ba. Kairat ta yi tsaki ta ce, Allah ya shirye ki. Hashim ya ce, ai a shirye take, ke ce dai za mu dinga yi wa addu'a Allah ya sa ki dinga sakin jiki da mijin da za ki aura. Sadiqa ai gaskiya ta faɗa, ni ma kaina wani sa'in idan na kalle ki, nakan yi tunanin cewa lallai duk yadda za ki haifa ko ɗa za a same shi mai matuƙar kyau, wataƙila ma har ya zarta ki kyau. Allah ya sani na daɗe da muradin ganin abin da za ki haifa, kuma ina fatan Allah ya sa kan nan mutu sai na gansu. Sadiqa ta yi hanzarin cewa, amin kai dai yaya, amma ba na so kana nuna damuwarka akan wannan halayyar ta Kairat, don kuwa sanin kanka ne ita ustaziya ce, kuma ma dai bata saba da zance ba, hasali ma bata taɓa yi ba sai a kanka. Kaga kuwa dole ne ta tsinci kanta a irin wannan yanayin. Amma kaɗan ba ta lokaci, ni na san wata rana da kanka za ka yi mamakin sauyawar da za ta yi. Ka ganta nan baki ne da ita, ta kuma iya kalami a bakin nan nata, sai dai matsalar ta kunya. Hakika Hashim shi kaɗai ya san yadda yake wahala da soyayya Kairat a cikin zuciyarsa. Yana matuƙar ƙaunarta, idan yana kallonta ji yake tamkar ya haɗe ta don tsananin so. Shi kam ya ƙosa su Baffa su tayar da magana aurensu, don a tsarinsa Yana so da zarar ta kammala rubuta jarabawa a yi auren, in ya so daga baya ta ci gaba da karatunta a gidansa. To nan dai Kairat ta saki jikinta sosai, suka sha hirar da ba su taɓa yi ba, ko don da yake an ce shi so ban ruwa yake so, kamar gona ce da idan bata samu taki mai kyau ba da huɗa mai kyau, to ba za a samu amfanin gona da kyau ba. Sun sha hirar su cike da jin daɗi. Idan ka ga yadda Hashim ke sanya ta dariya, abin sai ya baka mamaki. Ashe dama Khairat ta iya kyalkyala dariya irin haka? Wannan fa ita ce tsaftatacciyar soyayya irin ta Islama. To, ranar rabon gado ƙarfe 12 na rana kowa ya gama hallara a babban falon Bello Sudan, kama daga mutanen da ke cikin gidan har ya zuwa sauran danginsu na Maiduguri tare da waɗansu manya-manyan aminansa. Sai dai kuma duk a cikin wannan taron ba Alhaji Hassan tare da alkali da kuma lauya, wanda a halin yanzu su kaɗai ake jira don an yi matsaya da su za a taru tun ƙarfe 10 na safe, amma sai gashi har 12 ba su ba alamarsu. Wannan al'amari ya ba wa kowa mamaki, don duk wanda ya san Alhaji Hassan lalle ya san sa mutum ne mai alkawari. Matukar kuka yi yarjejeniya da shi za ku haɗu lokaci kaza, to fa insha Allahu lokacin na yi za ka gan shi. To amma sai gashi wannan karon an samu akasi. Wai me ke faruwa da Alhaji Hassan ne? Baffa ne ya fara faɗa. Ko lafiya kuwa? Abinda ba halinsa ba, yau ya aka yi ta faru? Ga shi mun zauna zaman jiransa har na tsayin awanni 2, amma ba shi ba ɗuriyarsa, kuma na yi ta neman layinsa a rufe yake. Allah dai ya sa lafiya, wannan irin shiru ya yi yawa. A fili kenan Baffa yake faɗar haka, amma a zuciyarsa cewa yake, dama na daɗe da muradin ganin bayan ka Alhaji Hassan, gashi ko yau na ga bayanka, don na tabbatar wannan rashin zuwan naka ba zai rasa nasaba da cika aikin boka ba. Na san zuwa yanzu Alhaji Hassan an riga mu gidan gaskiya, sai mun zo. Yi murmushin mugunta ganin muradinsa ya cika, saura ya ɗana kujerar mulkin dukiyar Bello Sudan. To, sautin muryar da ya ji ta da kido don kunnensa ce ta sanya shi saurin kallon ƙofar shigowa falon, yana wani irin zare idanu. Ganin Alhaji Hassan a tsaye bakin ƙofar yana murmushi tare da ƙarin sallama ya shigo ciki. Bayansa wani dattijo ne fari yana sanye da manyan kaya tare da naɗin rawani, da ka gan shi kaga cikakken malami, hannunsa riƙe da cazbi. Sai gefensa kuma waɗansu mutane ne guda biyu sanye da kayan lauyoyi, hannunsu riƙe da manyan fayil-fayil guda biyu. Bayan sun ƙaraso cikin falon, Baba Manaja ya dinga bin mutanen da ke cikin falon yana miƙa musu hannu suna gaisawa. Fuskarsa cike da annuri sai faɗaɗa murmushinsa yake. Ga falon duk ya gaure da daddaɗan ƙamshin turarensa. Ya miƙa wa Baffa hannu don su gaisa, wanda shine mutum na ƙarshe a cikin mutanen da Baba Manaja zai gaisa da su a cikin falon. Baffa ya ɗan saki fuskarsa don gudun kar mutanen da ke wurin su fahimci halin ruɗanin da ya shiga sakamakon ganin Alhaji Hassan. Lokacin da hannun Baffa da na Alhaji Hassan suka haɗu, sai Alhaji Hassan ya kalli Baffa yana murmushi tare da jijjiga hannun Baffa ya ce, "Barkanka da yau Alhaji Abubakar, sannan ku da ƙoƙari, kuna ta faman jiran mu, wallahi mun tsaya neman waɗansu muhimman takardu ne, shi yasa kuka ji mu shiru zuwa yanzu, da fatan za ku yi mana afuwa." To masu haro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamun zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum.